Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Muryar Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta na faɗaɗa ayyukansa a yankin zirin Gaza yayin da suke ci gaba da kusantar yankin don ƙaddamar da cikakkiyar mamaya a zirin. A ranar Juma'a hanyoyin intanet da na wayar salula suka katse a yankin na Gaza sanadiyar zafafan hare-haren da Isra'ila ke ta kaiwa. Lamarin da ya hana ɗaukacin al'ummar yankin da yawan ya kai miliyan 2.3 daga yin hulɗa da sauran al'ummomin duniya da ma tuntuɓar junansu. Isra'ila dai ta jibge dubban ɗaruruwan dakaranta kusa da iyakar yankin na Gaza. Kutsa kai da za ta yi cikin yankin na Gaza mataki ne na zakulo mayaƙan Hamas don mai da martani ga mummunan harin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A daren Juma'a an yi ta jin fashe-fashe a yankin waɗanda suka riƙa haskaka sararin samaniyar yankin na Gaza. Babu dai tabbacin iya adadin mutanen da suka halaka a sabbin hare-haren na baya-bayan nan saboda rashin hanyoyin sadarwa. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa tsarin ayyukan jin ƙai a yankin na zirin Gaza na fuskantar barazanar rugujewa baki ɗaya. Yana mai cewa idan ba a samu wadatattun kayayyakin ayyukan jin ƙai da man fetur ba, fararen hulan da ke yankin za su faɗa mawuyacin halin da ba zai misaltu ba. Cikin wata sanarwa da ya fitar, Antonio Guterres ya ce daƙiƙa bayan daƙiƙa al'ummar yankin na Gaza na ƙara faɗawa cikin mummunan halin rayuwa. Ya ƙara da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ci gaba da kai kayayyakin agaji cikin Gaza ba idan har ba a samu sauyi kan yadda al'amura ke gudana a yankin ba. Guterres ya kuma ce wajibi ne a sassauta ayyukan tantance kayayyakin da ake shiga da su ta Rafa domin a samu ƙarin manyan motocin da za su kai kayayyaki cikin yankin wanda ke ƙarƙashin kulawar Hamas. A gefe guda kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce zai taimaka wajen samar da wata haɗaka da za ta tallafa wajen samar da kayayyakin ayyukan jin ƙai don agazawa fararen hula Falasɗina a yankin na Gaza. Macron ya bayyana hakan ne bayan kwanaki 2 da shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai ta EU suka kwashe suna taro a Brussels wanda aka kammala a ranar Juma'a. A cewar Macron, za su kafa wata haɗaka ta ƙasashen nahiyar Turai da dama, ciki har da Cyprus, wacce za ta zama cibiya ko kafa ta gudanar da ayyukan jinƙai. A ranar Alhamis Macron ya ce za su tura jirage masu saukar angulu zuwa yankin na Gaza don su tallafa wa al'ummar yankin. Shugaban na Faransa ya kuma jaddada kiran da yake yi wa Isra'ila da ta kare rayukan fararen hula yayin da take kai hari kan mayaƙan na Hamas tun bayan wani hari da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya halaka Yahuda 400,000, ciki har da sojoji da fararen hula. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a jihar Maine da ke arewa maso gabashin Amurka sun ce suna bibiyar bayanan sirri aƙalla 530 da suka samu daga jama'a yayin da suke ci gaba da farautar wani ɗan bindiga da ake zargin ya kashe mutum 18 a birnin Lewiston a ranar Laraba. Yayin wani taron manema labarai, 'yan sanda da kwamishinan kare al'umma Michael Sauschuck su nemi jama'a da su ƙara haƙuri yayin da suke aiki akan bayanan da mutane suka ba su kan yadda za a gano inda Robert Card mai shekaru 40 yake, wanda hukumomin jihar suka alakanta da harbin kan mai uwa da wabi da yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum 18 a wajen wani shaƙatawa. Michael ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a inda lamarin ya faru, wanda ya ce zai ɗauki kwanaki da dama. Shugaban 'yan sandan birnin Lewiston David St. Pierre ya nemi jama'a da su zauna a gidajensu yayin da ake ci gaba da farautar ɗan bindigar. Da dai aka rufe ɗaukacin makarantun yankin gudun kada mutumin da ake nema ya faɗa ɗaya daga cikin su. Wata kotu a Qatar ta tuhumi wasu tsoffin sojojin ruwan India su takwas da laifin yin leƙen asiri ma Isra'ila, inda aka yanke musu hukuncin kisa, kamar yadda wasu majiyoyi a India da Qatar suka bayyana, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka birnin Washington DC.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro da kan zo muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. A cikin shirin namu na yau, za mu mai da hankali ne dangane da wata rundunar sa kai da gwamnatin jihar Katsina ta kafa, wacce za ta taimaka wa jami'an tsaro domin yaƙi da 'yan bindiga daɗi a cikin jihar. A baya bayan nan, Gwamna Umar Dikko Radda na jihar Katsina ya yi taron manema labarai inda ya bayyana makasudin wannan runduna da kuma ayyukan da za ta yi domin ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da tsaro a cikin jihar. To madalla. A taron na manema labarai, wakiliyarmu Medina Dauda na ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka halarci wannan taro. Ga kuma yadda gwamna ya fara musu bayani dangane da makasudin kafa wannan ƙungiya.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da ya ba mu damar muka kaddamar da wa'annan yara. Alkawali ne muka yi wa mutane tun lokacin da muke yawo na neman ƙuri'unsu, cewa in Allah ya yarda za mu ɗauki matasan da suke wa'annan ƙauyuka wa'anda wannan matsalar ta dame su. Mu ga cewa mun ɗauke su sun zo sun taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar mu ta Katsina. Kowa ya sani cewa yanzu yankinmu na arewa maso yamma shine ya fi kowane tsanani na rashin tsaro a ƙasarmu. Ana kashe mu 'yan uwa, ana mana rafin, an lalata tattalin arzikinmu, kuma ana yi mu mata fyaɗe. So wannan halin da ake ciki, duk mai imani ba abin da zai sa gaba wajen ganin an kawo ƙarshen shi in banda wannan matsalai. Domin ita wannan matsalai ita ce wadda za ta kawo ƙarshen hidiman nan. Abin da yake ba mutane al'ajabi ga abin da muka yi a jihar Katsina, kaji ana ta ce ka ce ka ce ka ce na ce, shine ba a saba wai ɗan siyasa ya yi alkawali ya cika ba. Shi kuma shugabanci an gina shi bisa ga amana da alkawali da cika da mutunci. So wannan shine dalilin da yasa muka ce wannan alkawali da muka yi mutane, in Allah ya yarda, shine abin da za mu sa gaba. Shi yasa da muka zo jihar Katsina ba mu yi wata wata ba, abin da muka kama yi kenan hidimar tsaron nan. Sai gashi kwana 100 da kafa gwamnatinmu, Allah ya ba mu nasara wajen kafa wannan irin hukuma a jihar Katsina. So wannan abu ne wanda za mu yi ma Allah godiya, domin duk tafiyar da muke muna tafiya ne bisa amincewar Allah, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa ganin cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala da ke damun mu.
Wannan hukuma da kuka kafa, wani irin aiki za ta yi, kuma ya aka yi aka samu waɗanda za su yi aiki?
Wato yara ne muka shiga cikin ƙauyukan da abun ya dama, muka ɗauko su, kuma yaran nan forms muka ba da, wanda ke sha'awa, wanda ke so ya cika form ya nuna buƙatar shi ta son haka. Kuma lokacin da muka ba da form ɗin, sai da muka buƙaci mai unguwar shi sai ya sa ma form ɗin hannu, mai garin shi sai ya sa ma form ɗin hannu, hakimin shi sai ya sa hannu, ciyaman na ƙaramar hukuma sai ya sa hannu, DBO da DSS na wannan ƙaramar hukuma, dan dai mu tantance mu tabbatar da cewa yara ne na ƙwarai da ba su da wata alamar tambaya muka ɗauka. Ko muka ce ɗan shekara 20 zuwa 35, domin lokaci ne da yake da ganiyar ƙarhin da zai iya yin aikin nan. Sannan kuma yaran nan da aka ɗauka dama su ne suke taimaka ma ƙauyukansu. To kuma yanzu sai Allah ya ba su taimako, gwamnati ta shigo ta ce za ta taimake su. To shigowar gwamnati ta taimake su ya sa na samu ƙarfin gwiwa ƙwarai, na samu farin ciki irin yadda baka tunani, yadda na je na ga yaran nan suna murna, suna sha'awa abin da aka ɗauke su, suna tsalle suna murna, duk da wahalar da suka sha na kwana 60 da aka yi training ɗinsu a wuri da muka keɓe a yi training ɗinsu. Amma wallahi in ka kalli bidiyon da muka kaddamar da su, za ka ga yaran nan na ihu, na tsalle, na jin daɗi. Kuma tun da yaran nan suka koma ƙauyukansu, Mun rabu da samun attack, mun rabu da samun matsaloli. Muna samun bayanai na tsoratarwa za su zo su wogayya, su kashe yaran, su anshi bindigoginsu, su anshi motocinsu, su anshi baburansu. To mu ma yadda suke cewa za su zo su yi wannan aikin, mu ma yanzu mun shirya za mu riƙa iske su gidajensu da lungunansu a cikin dajin muna cin masu. Mu ma ba za mu kwanta ba mu jira sai wani ya kawo mu hari, wallahi mu ma hari za su kawo mu kai musu. Kuma in Allah ya yarda Allah zai shiga lamarin nan sai mun ga ƙarshen mutanen nan.
'Yan ta'addan nan na amfani da manyan makamai ne, kowa ya sani, gashi kun horar da yara, ina ga batun makaman da za su yi amfani da shi?
Mu abin da ke takura mu a ƙasar nan shine akwai makaman da aka yarda mu yi amfani da su. Kuma mu a gwamnatance ba mu wuce bisa wannan tsarin na makamin da aka ba mu damar mu yi amfani da shi. Amma abin da za ku tuna, aikin nan ba su kaɗai za su yi shi, za su yi shi haɗe da sojoji da 'yan sanda. Kuma sojoji da 'yan sanda su ma suna da irin wa'annan makaman wa'anda 'yan ta'adda suke amfani da su, wa'anda ma suka yi na 'yan ta'adda. So ina ganin idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da yaran nan da 'yan sandanmu da sojojinmu, wallahi tallahi za mu yi abin da duk za mu iya yi a kawo ƙarshen matsalar nan. Kuma duk na zage jami'an tsaro na ƙasar nan baki ɗaya, tun daga sojan ruwa da na ƙasa da na sama da kuma ɗan sanda da sojoji da jami'an ɓoye da duk wanda ka sani. Kuma duk inda muka je ƙarfin gwiwa suke ƙara mana cewa wannan abin da muke su muke taimako, domin yaran nan za su taimaka ma jami'an su wajen gawo ƙarshe wannan matsalar. Kuma ai ba ma yawancin makami ba ne ke abin, zuciya ce ke yin abin. Yanzu abin da zai baka mamaki shine sai yaro 'yan ramammun yara guda huɗu su hawo babur da 'yan bindigoginsu guda biyu ko guda uku su kori gari. Su dole sai mutane sun tashi tsaye. Mutuwa sau ɗaya ake yin ta, ba mutumin da ke mutuwa sau biyu. Kar mu ƙara yadda yaro biyu ko uku ya zo da 'yan baburan banza ya kori mutane cikin gari. Mutane su tashi su tasan masu halba bindiga sau ɗaya ko sau biyu za su iya halbata, wallahi ba su halbata uku sai an cin masu. Mutane sai mun tashi tsaye mun nemi makan mu yanci. Muna da matsala ta jami'an tsaro, domin jami'an tsaron nan sun yi karanci a ƙasar nan. Ba su isa su kare mutane. Yadda karamar hukuma da ke da mutum wajen 500,000 da ɗan sanda bai wuce bai yi 50 ba. Da bindiga kila bata wuce 10 ba ko 15 a cikin karamar hukuma. Su dole sai an yi wani abu na taimaka ma wa'annan jami'an tsaro. Su ma jami'an tsaro suna da rai, suna da mata, suna da yaya, suna da yan uwa. Su ma suna buƙatar kariya. Yaran nan suna da yaya, suna da yan uwa, suna buƙatar kariya. Jama'ar gari sai mun fito mun taimaka ma yaran nan, shine kaɗai hanyar da za mu samu galaba akan hidimomin nan insha Allah.
A lokuta da dama abin nan kowa ya san ba a yin nasara sai an samu bayanan da suka dace, kuma wani lokacin akan samu shafaffu da mai, wasu ba a taba su. A kai kanka a jawabinka ka ce an samu sarakunan gargajiya masu riƙe da makamai da hannu dumu-dumu. Ka fara gwadawa a zahiri jama'a su san wani ya tsira, ba wai wani ya tsira wani bai tsira ba ne.
Wa'anda duk muka kama ko wa'anda ake zargi, ana nan ana binciken su, kuma idan aka gama binciken su in Allah ya yarda za mu ɗau mataki. Kai bari in gaya ma wani abu, wallahi tallahi ko mata ta aka kama tana da hannu da 'yan ta'addan nan, wallahi tallahi zan miƙa ta hannun jami'an tsaro sai maganin al'amari. Ba za mu yarda da wannan abun. Wannan abun shi ya kashe ƙasarmu baki ɗaya, alfarma ita ta kashe ƙasarmu. Da hannu da mai da mai shuni da hannu mai shuni da dan me za ka yi ma talaka wanda ya saci akuya hukunci, wanda babban mutum wanda ya saci abin da ya karin akuya ka ce ba za ka yi mai hukunci ba? Dan me za a ce akwai doka a ƙasar nan masu arziki ba a iya yi masu doka? Shi yasa za ka ga wai wani babban mutum in ya tsaya shi ki kashe babban mutum shine a tsaida shi wurin hukuma ta tsaida shi ya ce shi ba zai tsaya ba. Dan sanda ya bincike shi ya ce wai shi ne ya cika babban mutum, shi ne ya mai mutunci, shi ne wanda ake respect. Kamata ya yi doka ta aiki a duk wani mutum a ƙasar nan in dai muna son Najeriya ta ci gaba. Amma yanzu wai girma a Najeriya shine wanda ya fi girma wajen karya doka, wanda ya girma wajen cin mutuncin mutane shine babban mutum a Najeriya. ‘Ya'yansu na wulaƙanta mutane ba a yi musu komi. Mutane suna da arziki ko suna da makamai su wulaƙanta mutane, suna ga sun yi ƙarfin doka saboda wannan abin da ake sawa na wai cewa akwai wasu. So shi yasa ma Talakawan suke da jin haushin mutanen masu mulki, suke da jin haushin jami'an tsaron, saboda ganin cewa su kaɗai ake hukunta, ba a hukunta sauran al'umma.
A ƙarshe daga ɓangare na, sorry, sorry, a ƙarshe daga ɓangare na, ka ce ka ba wa al'umma damar ba da bayanan sirri kai tsaye zuwa gare ka saboda su samu kwanciyar hankalin ba da wannan bayanai. Wace kafa kai ganin cewa kai gwamna ne kuma iso kana da matuƙar wuya?
Duk wanda ya zo da niyyar ya ba mu wani labari na tsaro, muna haɗa shi da babban dogari na domin ya kawo shuri na ya bani bayanan da ya kamata. Kuma bayanan da ake bani, bani buƙata a bani bayanai tare da wani, don ban da tabbas wanda za a bamu bayanin tare da shi bai da hannu cikin hidimar. So don haka it is very important a bani direct direct abun nan. Kuma ni in na ba da labarin ga wani wanda zai ɗau mataki, na san in labarin ya hita shi ya hidda shi. So don haka muna ƙoƙarin yadda da za mu yi. Kuma a lot of mutane a jihar Katsina suna woman text. Komin yawan text ɗina, wata sa'a ko ban reply ba ina diba. Ina ware kusan awa 2 duk sanda na shiga ɗaki na kayan kwanta bacci in diba saƙunan da ke cikin wayata. In na diba su, wanda ke da mahimmanci ina taking action, ba ma sai na maida, don ban da lokacin da zan iya maida ma kowa a ansa saƙon da yake. Amma ina ƙoƙarin bakin gwargwado kashi 80 zuwa 90 na sakunan da nake samu a wayata ina karanta su, kuma wanda ya ke buƙatar in yi aiki da shi zan yi aiki da shi da izinin Allah. Kuma abin da za a sani, wannan shine karo na farko a Katsina da muka kafa ministry ta tsaro da harkokin cikin gida. Kuma kwamishinan na yana nan yana aiki ba dare ba rana, shi ma yana samun bayanai na tsaro bakin gwargwado wanda muke sharing tare da shi. Hukumar DSS kowace rana suna bani bayanai na sirri wanda suke taimaka mana. Kuma kamar yadda na faɗa, bayan wannan hukumar da muka yi, mun yi wasu mutane cikin wa'annan mutanen a sirrance wa'anda za su riƙa ɗauko bayanan su kansu yaran da muka yi da abin da ke faruwa inda suke da kuma sauran bayanai da suka shahi tsaro a ƙananan hukumomi. So abu ne muka yi, ko su da muka ɗauka ai ba sakin su muka yi, mun masa ɗaurin talala, dan akwai masu binciken su cikin wurin kaya ba su san su ba, kuma za su riƙa ba mu bayani. Domin kowane irin cikin mutanenmu ba inda babu ɓata gari, akwai a limamai, akwai a sarakuna, akwai a 'yan siyasa, akwai a talakan da kanshi, akwai ga kowane irin sakta, akwai cikin soja, akwai cikin 'yan sanda. So ba inda babu ɓata gari, abu ne ruwan dare ya shahi kowa. So don haka abubuwan nan sai mun sa idanu mun lura ƙwarai da gaske, mu iya yin maganin abin da muke iya yi. Sauran wanda ba mu iya, mu ban mu Allah ya mana maganin shi.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wakiliyar tamu Madina Dauda da kuma Solomon Abo wanda ya daidaita mana sauti. Sai kuma sashen Hausa na Muryar Amurka, sunana Hassan Maina Kaina da na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sa'a da sada da muka yi da ku ta cikin wani sabon shirin na Da Ɗan Gari na wannan mako. Shirin Da Ɗan Gari na wannan mako yana nan jihar Adamawa, inda ke da ƙananan hukumomi 21, kuma jiha ce wadda ke tutiya da albarkatun noma da kuma kiwo haɗe ma da masunta. Sai dai a wannan mako shirin ya leka ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, inda shirin ya leka yankin gundumar Rugange da ke ɗaya daga cikin gundumomi da ke karamar hukumar Yola ta Kudu, inda kuwa yankin yake jingine da gabar Benue, wadda a wasu lokutan in aka yi cikowa wannan yanki na fama cikin halin ha'ula'i da al'ummar mazauna yankin gaba ɗaya. Duba da yanayin cikowar da aka yi a bana, hakan ta sanya al'umma mazauna wannan yanki na Rugange suka koka sakamakon matsalar da suka shiga na kiwon lafiya, inda suka ce asibitin su ya lime cikin ruwa tsundum, kuma kafin ma hakan ya kasance a wannan asibitin babu magani.
Bare ma ma'aikata a wannan asibitin, lamarin da ya sanya al'umma mazauna wannan yankin suka kuka sakamakon irin matsanancin rayuwa da suke ciki na ɓangaren kiwon lafiya da dai sauransu. Mun koyi nasarar tattaunawa da wasu daga cikin al'umma mazauna yankin, inda kowanne ya fara ambatan sunansa da bakinsa.
Ni ne mai suna Adams A. Rugange. A gaskiya asibitin mu tana wani mawuyacin hali kafin ruwan nan ya zo. Asibitin nan ma'aikata guda biyu ne kacal wanda suke ƙoƙari a nan. Kuma duk ƙoƙarin su, in ba kayan aiki ba ƙoƙari kenan. Domin asibitin nan yanzu fentin da kuka ga an yi, an gyara, an zana renovation nan, shi chairman na Yola South shine ya zo wannan aikin. Amma biye da wannan hoto ne kawai, wato it means kaman an wanke bayan koriya ne cikin sa da dotti. Domin cikin asibiti ba gado, ba asibiti, ba ma'aikata cikakku. Kaga ya nuna cewa koriya ne aka wanke bayan ta, cikin kuma da dotti. A yanzu shine muke roƙa ga gwamnati, ko dalilin ambaliyan nan, don Allah don Annabi muna kira ga gwamna sannan da chairman a taimaka. Garin Rugange tana cikin jihar Adamawa, domin mu da Yola bai zai wuci kilomita 2 ne kawai mu shiga Yola ba. Da ce mun ba dalilin ruwan nan ba, ₦100 ake biyan mashin na a kai ka cikin garin Yola ka sake ka dawo. Amma yanzu gashi nan ba a lissafin mu a tsakanin wanda suke jin daɗin gwamnati a wannan jiya, a wannan karamar hukuma ta Yola.
Shi ma Faisal Labo Rugange, wadda ke zama sarkin matasan Rugangen, wadda shi ma yi ƙarin bayani kamar haka.
Ba komai wanda muke samu da na gaya ma asibiti ɗaya mu ba hektan daga gani solan nan, wani yaron mu ne dan kasuwa wanda ya zo ya taimaka mana. In ban da shi akwai wani ko bohol ko wani abun da ka gani? Babu shi. Sai wani rijiyan da kuka wuce a can, wancan rijiyan ya yi shekara 70 a cikin yake shan ruwa. ₦100 kacal muke biyan na pep daga nan cikin Rugange zuwa har bakin kasuwan Yola. ₦100 kacal. Ba abun da yake cikin asibitin ban da tebur haka wanda yake zaune. Ban da shi ba komai da yake cikin asibiti.
Magunguna fa irin na su ciwon kai da zazzaɓi?
Duk wannan babu shi, duk wannan babu shi, sai dai a kemis. Eh, akwai malaman asibiti ƙwaya biyu, suna zuwa su zo su zauna. To me za su yi? Ba abun da su zo su zauna. Idan lokacin rigakafi ya zo shine amfanin wannan, a kira matan mu nan lokacin rigakafi shine na sake kawo magani a nan lokacin rigakafi ba magani daga shekara 5 zuwa wata 5 ne ko nawa ne, shine kawai amfanin da muka san asibitin ne yake yi.
To su ma a nasu ɓangaren masu sarautun gargajiya, mai jimillan wannan yanki na Rugange kuma ɗan iya Rugange, wadda shi ma ya yi nashi tsokacin tare da kira ga mahukunta kan cewar lalle ilahin suna buƙatan a kawo musu ɗauki, duba da yadda ambaliya ya tafi ya bar su cikin halin ha'ula'i, ga matsalar zazzaɓin cizon sauro da ake fama da shi, amma asibitin nasu har yanzu yana cikin ruwa, babu magani bare ma ma'aikatan jinya.
Obed Chadiyo Rugange, wato ni ne mai jimillar Rugange, an fi sa na kuma da ɗan iya Rugange. Abin da ya fi ci mana zuwa kore da shine a ruwan ambaliya ɗin nan. To ka san mu ko da suke mun saba da irin wannan tun kakkane ne, amma a gaskiya bana barnan da aka yi a ambaliyan nan su muka zauna ba mu taba yin irin shi ba, don muna tsammani za mu samu abinci da yawa, amma ka wayi gari fa wato da masaran su shinkafan da ɗaya ne kawai wanda dai an nishe kafin a yanka a dawo da shi a waje. Amma maganan cewa an samu da yawa a ko an samu masara, wannan tuka fa babu. Ruwa ya cinye mana da gonakin mu gaba ɗaya. Wannan shine matsalar mu babba yanzu a cikin Rugange. A yanzu nan asibiti a cikin ruwa yake a ciki ai, wato sai da wanda aka ajiye ma'aikatan asibiti din da suka kwaso magani gaba ɗaya suka hayo da shi, da asibitin da makarantan da churches da masallacin gaba ɗaya a ciki suke da ruwa. To wasu mu ma gidajen su gaba ɗaya har ma an kwaso kaya an dan haye, yanzu wuri kam ya zama kaca kaca kawai.
To ko menene ma mahukuntan jihar Adamawa za su ce dangane da wannan batu, duba da cewa al'umma mazauna yankin Rugange da ke karamar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawan sun koka sakamakon matsalar rashin ababen jinya asibitin nasu da ma ma'aikatar kiwon lafiya na asibitin? Tambayar kenan da naiwa Dr. Suleiman Sa'idu Bashar, wadda ke zama shugaban hukumar ma'aikatan kiwon lafiya a matakin farko a jihar Adamawa, wadda ya bayani dalla-dalla har ma ya faɗi irin tsarin rukunan asibitocin da ake da su a wannan yankin. Amma dai ya koyi alkawarin cewar zai sake tura ma'aikatansa domin bin ba'asi don a samo mafita a wannan yanki na Rugange.
A ward ɗin suna da asibiti guda shida, kuma ka san asibiti mu hawa hawa ne, ba ma gina asibiti a kofan kowane gida na gado ko kowane anguwa. Ɗaya muke so per ward functional. A wancan ward ɗin nan suna da asibiti Rumɗe Jabi, akwai Jaboli, akwai Jaboliro, akwai Sebore wanda former member ya gina. Kaga kwanakin baya ta sa mini pressure muka posting ma'aikata biyu. Shi wancan ne health post. Health post ba ma sa staff ma a health post because ma'anar health post inda non technical person yake heading. To chairman kuma yana da bias, ya ce yana so ya gyara mutanen shi ne a wurin, ya so ma gyaran, ba a gama gyaran ba, ba ya handover mana ba. To in ba handover mana gyara ba, asibiti bai zama yana hannun mu ba, amma muna da staff ɗaya a wurin, Ko da ma yana wani abu yana dan skeletal ne, amma na health post shine community ne suke ɗaukan mutum su aje a wuri. Sannan idan mutane za su zo aiki abun asibiti, ana using wurin as like a focus. So we don't necessarily, you must not have a technical staff a health post, amma iya ta tura staff ɗaya technical a wurin, ba biyu ba ne yadda ka faɗa ba, ɗaya ne. Kuma ana gyara, chairman ya ce yana so ya gyara asibitin, shine ES ta ce to an gama gyaran za ta duba yadda za ta yi posting additional staff tun da akwai other space for service delivery. So it's well taken care of asibitin. Sannan maganan magani da maganan wannan, amma na health post zama ba a aje magani ma wurin. Ka da ce kamar sauran asibitocin nan ne, maganan magani will come in. Sannan kuma in ka duba asibitin Bamban din, just bai kai wannan ba, an kashe almost miliyan naira. Kowane asibiti an kashe 4.6 million naira. An sai musu equipment, drugs, duk da abubuwan suna da tsada. They were able to buy those things that they needed but they don't have, kamar wurin kayan karɓar haihuwa, wasu sun sayi magani depending on their need. To kaga wancan shi yake serving ward. So idan akwai problem a wani ƙaramin asibiti, health post za su tura zuwa health clinic. To wanda ke sai dore in kwanakin ba, when I went there, ana gyaran asibitin, member ya gina asibiti, ba mu da asibiti a wurin. To member ne ya gina asibiti, shine sai yake mini zai ba da mu tura. I took him to that place myself.
Dr. Suleiman Sa'idu Bashar kenan, shugabar hukumar kiwon lafiya matakin farko a jihar Adamawa, wadda muka tattauna da shi kuma ya mana ƙarin bayani. Yankin na Rugange dai yankin ne da ke karamar hukumar Yola ta Kudu, kuma wannan karamar hukuma tana dab da fadar jiha domin tana tsakiyar tantangariyar jihar Adamawa, kuma fadar mai martaba Lamidon Adamawa na cikin wannan karamar hukuma. A nan za mu ja birkin wannan shiri na wannan mako, sai kuma makon gobe in mai duka ya dafa mana. Lado Salisu Garba, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
To madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma, za ku iya sauraron mu kai tsaye a tashar VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin sauraron shirye-shiryenmu.
Ba ku ishara ke ma wani yayi gida ya yi moto, ga mata ya tara, sannan wani ba shi da ahu, duka Allah na ƙauna ku. Wani yana da hula 10, takalma sun kai 10, yana da wando 10, riguna sun kai 10, sannan wani ba da silifas, duka Allah na ƙauna ku. Wani yana da ɗaki nasa, ya yi gado ya ƙare, ya yi mataran ya sanya, kuma ya yi katifa nasa, ga rediyo ga canja, ga ku kafet fa a ɗaki, har da kujeri nasa, sannan wani ba shi da ke so a duka Allah na ƙauna ku. Allah na ƙaunan ku, shi dai mai fa kuɗin can, wani aiki ya yi ma Allah ya ji daɗi ya ba shi abinsa. Gai ku da baka da ahu, wani aibu kai wa Allah ya ji zahi ya naka abunsa. Shi fa Allah sarki iko duk inda ya so bai wasa nake kuma ikon nasa, ko Allah sarki iko. Shin malam in ka gane abun da tabara ibaka, to malam gara ka gode, mutukan kuma ka yi butulci, ranan karanku da Allah, to ranan ka sha duka, wala kiri yana tikanka, su maraya suna can gehe ni koko haƙuri ban bashi. Bayan ku haƙuri ban bashi, sai dai ta zuga ai dokan su maraya suna can gehe.
Ba Allah ga bayanka.
Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Solomon Abo da haɗa shiri da ba da umarni. Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma kwana lafiya da alheri.